Eh mana. Ina kuɗi na suke?
Ba ni na ɗauka ba.
Ka gaya min gaskiya.
Wallahi da ba ni na ɗauka ba.
Alamunka kawai sun nuna baka da gaskiya. Na baka awa 1, duk inda kuɗi na suke ka je ka samu musu.
Dawo mu zauna da please.
Ga na zauna, bismillah.
Da gaskiya ni na ɗaukan ma kuɗi.
To mi kai da su?
Da abokina ne hidima ce ta tashi, bai da kuɗin nan, bai da motar su, shi yasa na ɗauka na bashi.
Ba matsala ba ce, amma dai next time idan irin wannan hidimar ta taso ya kamata ka danki sanar da ni, ba ka zo ka danki ɗaukan mun kuɗi ba ban sani ba.
Ok, to ya
Tashi ka je.
Wai ni Malam Bashar zai canye ma kuɗi. Bari zan mayan mai da sakaya. Ba da yana da gona bakin gari ba. Wallahi zan je duk da kayan da a cikin sai da suwa. Ta haya ni kai ga Alhaji Abu. Shi ka sayan gona cikin lokaci ya ba kuɗinka.
Bari in tashi in je in isko Alhaji Abubakar ya kira dillalin nan sai da gonan Malam Bashar. Wai ni zai canye ma kuɗi ko? Yayi. Bari zan je in ta in kirawo shi.
Bashir, na kira ka shawara ne dangance da wani kasuwanci da Alhaji Abubakar ya kawo mana.
Wato Alhaji Mustapha, wani irin kasuwanci ne?
Eh to, wasu kayayyaki dai ne ya ce za a shigo mai da su daga waje. To ya dai ce mana idan na sa miliyan 20 wai zan samu miliyan 50 haka. To shi ne na kira ka shawara. Saboda ka san mafi yawanci duk wasu harƙalla ta kasuwanci na nakan tuntuɓe ka shawara a kansu. To shi ne yanzu na kira ka shawara ne.
Kai ko Alhaji Mustapha, wagga kasuwanci ai shiga ta akai. Domin kuwa idan ka sa miliyan 20 za ka samu naira miliyan 30 riba. Ka ko ga wanga ai ba na bari ba ne.
Ok, to ya yi ba matsala. Ina ga ma saukan sanin ya sauka da zan diba na gani. Ok, account number ce ya turo mun. Yanzu kenan zan samu miliyan 20 ɗin.
Ba kai ko ka tura mai riban miliyan 30 ba wasa ba, ka yi gaggawa tura mai mana.
Ok, to ba dama, bari mu gani.
Ba kai ko Alhaji, ka gaggawa tura mai mana saboda halƙallar miliyan 30 ai kaga ba ƙaramin halƙalla ba ce.
Ok. Gashi yanzu an na mai transfer.
Jayi.
Na samu. Miliyan 30. Kaga na tura mashi.
Ok.
Bari in kira shi yanzu in ji ya ga alert. Salamu alaikum. Eh, Alhaji Abubakar. Na turo ma kuɗin. Ko ka diba kuwa? Ok, ka gan su ko? Ok, to lahiya lau. A ba damuwa, Allah dai ya sa mu dace. Sai a yi daidai. To kaga ya gan su.
Yayi ka Alhaji Mustapha, haka yayi ai tunda miliyan 30 ai ba banza ba ne.
Bari in tashi in je in ɗan kawo ma wani abu kaɗan sha ko.
Yayi. Kai Alhaji Mustapha, ai yayi niyya a wannan kasuwanci. Za mu zama shi da kyau da kyau. Domin kuwa shi yana ma kallon kawai mutumin ƙwarai ko? Alhaji Mustapha bai sani ba ne. Allah taimake shi ya ya buga wancan ne ga ina nan zuwa gare shi. Miliyan 30 wai yanzu ya tura miliyan 20 shi yana ganin zai samu naira miliyan 30. To ya samu. Insha Allah muna nan zuwa gare shi. Za mu kwamushe su gaba ɗaya.
Ka je ka ce nema ne ake yi, in ka je ne. Yaro da kicin tsaya sai ya tsaya tambayar ko waye. Allah da ya kyauta. Yaran yanzu sai hankali.
Ranka shi daɗe, wani ne ya zo yana son ganin ka.
Ok, ce ya wuce.
Ranka shi daɗe, ga yana.
Ok, to yayi kuma baki.
Salamu alaikum. An wuni lafiya?
Lafiya lau wallahi. Ok, me ke tafe da kai ne?
Wallahi Alhaji, gona ta ce ni zo in tallata ma in ji ko za ka sayi.
Ok, to yayi, yanzu ta kai kamar yanayin girma a gona?
Za ta kai kimanin ƙafa 600,000.
Ok, to yayi, ba damuwa ba ne, zan haɗa ka tare da yaro na Fahad. Ku je ya diba a je tare da dillali kuma nawa take, ka san kuɗi ba damuwa ba ne ko?
To ai shi yasa ni zo gare ka, na san dan sabida harkar kuɗi ba matsala ba ne, shi na sa ni zo wurin ka. Dan sabida ina buƙatar kuɗin ne shi na sa.
Ok, to yayi, tomorrow insha Allah zan haɗa ka da kai da Fahad ku je gurin da aka yi, you should meet me to tell me and I will come and
Shikenan, ba matsala. Alhaji, Allah kai mu gobe.
Allah ya ban tausayi. Amma dai ba komai, mu da yake samu ne gari mu.
Bari ma mu ce zanna na ɗan
Kai ɗan uwa, ya an kai na ga duk ka watsa waya kuma kai ka zanna ka yi tagumi, me yake faruwa? Ka yi magana, na ce maka ka watsa waya kuma ka zo ka ta tagumi. Me ke faruwa? Eh, ina magana.
Akan mi ba zan wace wayanka ba? Saboda duk wani ɗan kwamfuta da na je gurinsa a tura min sababbin waƙoƙin Nura Inuwa, a ce min babu su.
Haba, ka yanke saƙa. Zan warware ma komai yanzu insha Allah. Da wayarka. Riƙe ta kawai. Ai shi Nura M Inuwa ba wai ɗaiɗai yake hidda waƙoƙinsa ba. Tsayawa yake yi sai ya yi tunani, ya yi nazari, sannan ya haika muna su. Ai daga shekara sai shekara ya haikar da waƙoƙinsa. Halan ba a turo ma ba album ɗin Ni da Ku da kuma Lokaci. Album ɗi ne kenan na 2021, ba a turo ma su ba halan?
Ƙwarai kuwa. An turo min. Na sha, na sha. Na koma a turo min wasu. Aka ce min sababbi ba su hito ba.
To ai waƙoƙin Nura M Inuwa su dama hakan ga suke. Yanzu kuma sai 2022 zai hika mun da waƙoƙi. Ba wai sai guda guda ba, a'a, shi ba irin ɗaiɗaiɗai nan. Don tsayawa yake yayi nazari kana ya sako waƙoƙinsa. Yanzu zai saka mana 2022, yanzu yana can yana iyakar yinsa in an sha Allahu, na san ma yana can yana ƙoƙari ne.
Haba ɗan uwa, yanzu zai hika muna da sababbin waƙoƙi 2022?
Ƙwarai kuwa, ai ko shi zai saka muku da suwa.
Ai ko ka faranta min raina wallahi. Bari ma in kamo waɗannan waƙoƙin waɗanda aka gare ni ci gaba da sha, kafin ya sako muna sabbin album ɗin da zai turo muna shi.
Yawwa, haka nake so dama, yana can yana ƙoƙari na yanzu.
Yadda na ɗauki so ni
Ai wannan waƙa cikin album Nura M Inuwa kenan, su ne masu saka nishaɗi da kuma farin ciki. Dukkanin damuwar da kake ciki, muddin kana shan su, to na san insha Allahu matsalar ka za ta yaye.
Alhamdulillah. Ka ga ekan nan. Kalla nan ka gani, duk ita ce ekar tun da nan har haka.
Ita ce nan ne gaba ɗaya wanga malalin.
Kalla nan haka shi ma haka.
Gaba ɗaya in ka lalle na ga wuri ya kankama, wurin ga ko yana yi ya dai na gane shi da kyau ne, dole ma ne in abun gane ya koyi. To na ku ga ya iya abun nan. Wacce iya kace na nan babban ma wuri ne ga inda shi. Lalle wanga hili yayi, kuma daga ganin ma wurin ga nan dai na ga yayi daidai wa daida.
To kai ku daga ganin wurin ga ai ka samu bai da matsala.
Gaskiya ga yawan da ma yake abubuwan da yake lahiya lau ne.
Da na san wurin ga yana da matsala, ka san ba ta da za a yi.
Ka gani yanzu ai sai mu ke tashi zuwa Yanzu ka ga wanga wuri yayi, yanzu sai mun koma gida mu sai inda Alhaji, ka ga wanga fili yayi, sai mun koma gida mu koma inda Alhaji, in mun ka sai na waɗa mashi, ka ga duk wanda an kai sai ka yi wurin.
Ya yi shi ke nan, ba da
Ya yi ai na ko
Mu ɗan dai koma dai can. Ba ko wanga dankali an samu wani abu da
Ko wanne na nan ma na ga ya kama nan ne ya yi.
Ai ka ga shi kalan wanga mutum ka isko shi ne babban ka ce.
Ok, shi ne wannan babban.
Haƙuri dan yanzu an riga an binne kishi.
Dawowa take ne yau.
Ku yi haƙuri mun
Ko da ka ce bai buɗa ba.
Ku yi haƙuri,
Ku yi haƙuri. Tun da ya riga ya rasu, ku yi haƙuri.
Mai gayyaje askan nan bai da imani.
Ku yi haƙuri, aska ba mutunci ne da shi
ya ba.
Har ka zo nan kai nan ka.
Baba, zanna da kai dai. Daga dawowar rodi yau, kahirin askan nan har ya kashe shi.
Haka ne wallahi, da yanzu na gabata sun da wurin binne kishi.
An dawo kenan.
Wallahi an dawo.
To mu tashi mu tai wurin jana'idan mu ma.
Wallahi to yanzu ko da ganin nan ne wurin jana'izar nan za mu kawai su
To mu tahi.
Ke duniya, ya za ki yi da niyya? Ni yanzu na ma rasa abin da ke min daɗi. Mahaifina ba mu san inda yake ba. Ko ɗuriya ta ba mu shi. Gashi yau sati ɗaya kenan da rasuwar yayana. Shi ne yanzu ya je ya haɗu da wancan jahilin. Gashi yanzu ya kashe shi. Ina ji ina gani ya raba ni da ɗan uwana. Ko ya bani da miki. Wayyo ni Allah, ka kawo mai mafita. A samu wanda zai ganin bayan aska ɗin nan.
Salamu alaikum. Haidar. Haidar. Haidar, me ke faruwa?
Ya san
Haidar, me ke faruwa? Na sallama so baka amsa mun ba.
Ɗaya da rasuwar yaya.
Kwantar da hankalinka, Haidar. Na san da yau sati ɗaya da rasuwa ta yi. Shi yasa na zo nan. Domin na ebe ma takaici. Ni nan na ɗaukan maka alƙawali. Aska da dukkan wani magoya baya ne duka sai na razana su. Sun kashe ma yayanka. Ni kuma sun raba ni da babban amini na. Ya zama dole mu ɗau fansa. Wallahi wallahi kai ko uwar da ta haife shi dole sai mun razana ta. Daga yau zan fara farauta ta. Sannan bandejin ka na haɗu da likita. Ya ce nan da kwana 3 za mu koma a kwanci kimashi. Zan ta yin fara farauta aska. Dan ya zama dole in share ma hawayenka. Na tafi, ka taya ni da addu'a.
To ya Allah ya kiyaye. Allah ya taimaki yayana. Ya ɗaukan mafansa ɗan uwana.
Na zama tauraron sama mai haske da bai cutar da gani, wasu suna kwana da bakin haushi.
Hello. Eh, manaja. Eh, ya ka samu dama ga nan zuwa insha Allah kamfanin na shashaf ina kan hanya. Eh, insha Allah ga nan zuwa. To yayi. To ya sai na zo. To yayi.
Zo ku ga tauraro da tsakar rana ga mai burin ya
Bora uba. Shin ba dai wani ba ne na gani? Kai, amma yi bokan gaba ya yi mana yawa. Ya ce mana nan da zuwa kwana 2. Kai, yanzu ina ga muna sati guda. Kai, bari in je in gane Tukur. In tambaye shi in shi ma ya ga wani abu. Ko shi ma ya yi abin da ya wayan mu. Bari zan tashi. Amma dai in ƙarya in bokan ga mun ƙarya gaskiya zan tashi.
Kabir! Kabir!
Na'am.
Cinikin kamfanin nan da ma magana. Cire miliyan 50 ko cire miliyan 100 kawai. Ni zan je Dubai. Zai ta wakana. Zai ta wakana ka kira na waya.
Salamu alaikum. Salam kai. Salamu alaikum.
Kai, haba baba da Allah. Dura ka suna. Ba ka suna da Allah kawai je kai manajojin da muka yi magana da su. Wallahi yanzu ma ina cikin magana da su ne ka zo ka ruguza man tsari. Allah ba ne nan wada.
Kan bota o kaga. Da ba ka saka? Dan Allah ni ma
Ina ce na harkar hilaye da miya har kai har da safarar jirage na kai giwa. Wallahi giwa ka to ka ruguza ma Ka gane.
Ka samu lahiya, ka samu lahiya.
Ko yanzu
Irin mawalikin da na yi ina irin ka ta fara shagon nan. Na zuba ga shagon nan harkoki ɗaya na kai kuɗi shigowa ɗaya suka yi ta
Allah ga haura ni gaske ne. Ni har na mari.
Fiti kawo ka hayo ban gani ba. Naira wanka wallahi yau ban gani.
Da Allah jira. Da Allah.
Ni a tunani na giwa bokan ga ƙarya ce mana. Wallahi ina ga ƙarya ce mana dan ni ma yanzu zancen da nake kenan na zo na in same ka in ji a baya fa wani ɗan abu nan da ya shigo ka. Ashe kai ma duk haka nan kake kai ma.
Ni ba abin da shigo ne.
Wallahi wal kai tun da sai ko kari bai yi ko mi nan ban.
Yanzu da ka to nan yanzu tashi yanzu ma taho da kai nan kai.
Ran kwana na ji na irin wanga mulki shine kai ni ma na tona isdiya ko ka dan samu wani abu.
Ka san da za ka yi giwa. Yau ka san da za yi. Gobe mu je inda yake mu ji gaskiyar bayani, ka gane? Mu da zarar mun ka dai za mu ce to gaskiya boka an kai mu ji rumus ba, ka gane?
Haka ne.
Idan ma har ba mai kuɗin nan baya ba mu kuɗin nan muka bashi, ka gane?
Gaskiya.
Mu je mu kama sana'a ko ya kace?
Haka yayi.
Amma tun farko da za a ba da kuɗin giwa sai na gina hinka. Ni na yi mamaki a ɗauki miliyan 1 naira 5 ka tashar fiya wuta ba mu riƙe ba. Ka ci a babu ka to an bashi ni mun ka riƙa.
Ka san talaka da guri yake sosai. Tun da ya ce mana za mu yi kuɗin nan shi ne samu kuma muka ɗauka maka kai mai, amma ka bari yanzu zuwa gobe in ba mu komi ba za mu koma mai kai ko ba mu kuɗin nan ko ba mu komi ba za mu ce ba mu komi ba ya ba mu kuɗin.
Ka san giwa.
Sisi wa gaba Ba mu rage mai.
Ka san giwa. Zan je to da wannan ɗan da mai yake, ka gane? Da loyi yau ne kawai mu kama gobe da ita.
To yayi ba da mu kama.
Mu kama.
Wai yare yau mi wai. A yau mai gida sati ɗaya kenan daga nan bayan wancan ɗan iska.
Mu mai gida kenan ba fita yau go.
Ha. Yau fita ma take sati ɗaya kashe wannan yaro, ka dai gane ko? Ina so ne in gada ma mutanen garin ga ba ho yaro nake ba. Ka dai gane ko? Amma ce ne shi yasa. Amma ku gane yanzu za mu je mu yi fiɗa ce ruwa jallo. Na sa an neman hoton yaron nan gaskiya ya bani. Kun ga ma hoton nan yaron nan da ke zai kwana yau.
A shi ne wannan kenan.
Dole sai an kashe shi tunda ake samo hoto ne. Ku je mu je.
Kun ji kiɗan maza, kun ji kiɗan maza, dawa dai. Kun ji kiɗan maza, kun ji kiɗan maza, dawa dai. Kun ji kiɗan maza, kun ji kiɗan maza, dawa dai.
Gida ka ga wani mikiya?
A mai da sama kenan.
A kila mai ƙararrun kwana ne wannan.
Yake amma shi ne taron gaban mu yayi. Ƙwarai ko mai. Kai wannan da zahi ne, kafin in gama shan sigari na ku gama man da shi ya. Ku je ku zagaya mun shi, ina nan ina jiran ku.